Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 17. Ladansa na ga Ubangiji uwata, ki dai ci gaba da yi masa addu'ar gama lafiya. Jinjina kai ne tare da juya na fuskance ta. Murya can ƙasa na ce, mama, duk wanda ya nuna miki kulawa ina jin ƙaunarsa fiye da tunanin mai tunani. Masha Allah uwata, hakika kin cika ‘ya ta halak mara manta da alkhairi. Mama, me ya gaskiyar lafiyar ankul? Ki kwantar da hankalinki uwata, Alhaji zai samu sauƙi, ko ma in ce ya samu. Domin harbin shafar gefen damtsansa kawai yayi, harsashin ya fita ta gilashin gaban mota. Hakika sun auna arziki. Hamdala ne da sauri, fuska ta cike da annuri. Mama ta murmusa tare da jan kara hanci na. Kau da kai ne cikin jin kunya. Yana son jin murya ankul ko ganinsa ido da ido. Amma na san wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Sai dai in ji muryarsa idan na kira shi. Zan so kiransa cikin daren nan. Uwata ba don tafiyan nan ba ai da kin bi su Fanta Maiduguri. Magana mama ta katse min zancen zuci. Za su je ganinsa ne? Eh. Habibatu ta sanar min da asubahin yau direba zai kai su. Shiru na yi cike da burin son zuwa, amma tun da na ji tafiyar da Anti Nafisa sai burin zuwan nawa ya koma ciki. Ki yi haƙuri, tafiyar mu tana da muhimmanci ita ma. Ba komai mama, addu'a ta za ta cin masa kuma za mu yi waya da shi. Allah dai ya ƙara kiyayewa. Amin. Ɗakin mama na nufa maimakon in koma ɗakina. Ganin sai juyi nake na kasa bacci, sai na ɗauro alwala na yi sallah raka'a 4, bayan na sallame na buɗe Alƙur'ani na soma tilawa. Na samu lokaci mai tsawo ina karatun kafin bacci ya ziyarce ni. Amma ganin asuba ta kawo jiki na hana kaina yin sa, ta hanyar ci gaba da tilawar. Sanda na idar da sallah asuba ban iya jira alfijir ya fito ba, na kwanta a nan kan sallaya. Sama sama na jima muna yi min magana in tashi in hau gado, amma na kasa amsawa. Ƙarshe ta rufa min bargo, na koji daɗinsa. Bacci ne mai isata, domin sai ƙarfe 11:30 na farka. Na tashi ina dafe cikina sakamakon yunwa da nake jin tana barazanar ƙulle min ciki, saboda magungunan da nake sha suna saka ni cin abinci yanzu. Falo na yawa tsinke, sai dai jin muryar kawu Habibu ya sa na dakata. Zafin da cikina ke yi min na nema na rasa. Na yi shiru ina sauraron zartuttukansu da suka jefa ni cikin tilin mamaki. Yayin ni dai a shawara ta ki sanarwa da Dija komai da kunda daga Kwara, saboda ba na so ku je Sokoto su ambata mata ta ji shi a bazata. Kin dai san gargaɗin likita akan sanar da ita abu mai firgitarwa kai tsaye. Habibu, ba na jin zan sake ziyartar Sokoto domin ba ni da kowa. Ni marainiya ce gaba da baya. Na amince uwata da ku tare da su Baba Abdulganiyu ne dangina na uwa da na uba. Haka ita ma uwata ku ne nata. Abu ɗaya nake so ku yi min. Kada ka sanarwa Baba Umaru cewa yaron da suke cewa nawa ne yana raye. Domin yana ji zai ce kaso 2 cikin 3 dukiyata da na mallaka uwata ba zai tabbata ba. Alhalin ina da damar yin hakan. Tunda ba duka na ce na bata ba. Balle ya zama na raba gado ne tun ina raye kamar yadda malam ke hasashe. Yayi wannan zantukan sun girme ni. Amma na yi alkawarin ɓoye lamarin Baba Bashar. Domin ni kaina bana son a san da shi saboda rayuwar da Allah ya jarabce shi a ciki. Ka daina tuno min da shi. Wallahi har cikin ruhina ban damu da shi ba. Saboda lalataccen ɗa bai taɓa zama abin alfaharin uwa ba. Barin ma da nake da ja a kan lamarin. Yayi ki dai duba lamarin nan domin yana buƙatar addu'a ki. Habibu, na rantse da Allah Bashar ba ɗana ba ne. Ina jiyo hakan ne a ruhina, da haka bana son ka furta zancen nan ga kowa, kuma addu'a ba zan yi masa ba. Yayi addu'a ga musulmi kamar ibada ce, ki daure ki masa. Sannan me yasa kike da ja akan shi ba jininki ba ne? Ba fa zan yi wa yaron nan addu'a ba. Ina da ja ne saboda da idanuna na ga lokacin da suka tafi da shi matace, lokacin allurar baccin da aka yi min, ko in ce allurar mutuwa da suka biya aka yi min taso makama ni. Kuma da farko likita ya tabbatar min da ɗana bai zo da rai ba, sakamakon dogon naƙuda da na yi ba tare da an kawo ni asibiti akan lokaci ba. Ikon Allah. Amma duk me ya kawo wannan tsana da har suka nemi kashe ki? Mu bar zancen na Habibu, kada raina ya ɓaci, uwata ta shiga damuwa. Saboda sanar da kai yadda mafarin abin ya soma dogon labari ne. To shi kenan, amma idan mun da zan je wurinsa, domin mu ɗan saba da shi, saboda duk da rashin ɗa'asa ga al'umma ne yana sauraron nasihata. Habibu, har ga Allah ban so ka bibiyi adireshin da na baka ba, amma tun da kai babu yadda zan yi sai dai haƙuri. Amma ban amince ka sake hulɗa da shi ba, da ma ilahirin dangina. Tun da ka gano asalina ya isa haka, don Allah Habibu ka fice daga harkar zuri'ata ba dan ni ba. Ki yi haƙuri yaya, baba ne ya saka ni bibiyar danginki, Amma ya ce na ɓoye miki, kada na bari ki gano. Kuma shi ne ya turo ni tambaya adres ɗin, domin Baba Abdulganiyu ya ƙi ya bashi, sai kauce-kauce yake masa. Ya yi haka ne don samun tabbacin rayuwarsa, kuma su ma a yanzu haka suna son ganin ki ido rufe, amma baba ya hana ni sanar da su inda kike. Duk dabararsu da su sani na ƙi yarda. Saboda zuwan ƙarshe da nai, har ba saje Baba Halliru ya biyo bayana, sai na shiga motar Katsina maimakon ta Kaduna. A tare muka sauka na nufi jami'ar Alƙalam, na bar shi a tasha don in nuna mishi na fi shi dabara. Ni dai na kira min sunan mutumin da ya jefe ni da kalmar tsana ido da ido, kuma a gaban babana ko alkunya. Yaya kenan. Da alama dai kin gama ɗaukar zafi akan ahalinki. Sosai kuwa, saboda ba su da tawali'u. Son zuciya ya musu mayafi ta ko'ina. Yaya, mu bar maganan nan. Amma zan sanar miki da taimakon baba a gare su, tunda na sanar masa su ɗin masu ƙaramin ƙarfi ne. Ina sauraron ka. Hakikanin gaskiya, baba yana ba su tallafi a zuwan daga gare ki ne. Sai dai suna amsa ne da alama ba sa murna da hakan, duk kuwa da halin nema da suke ciki. Nakan yi nazarin kalar ƙaunar da suke miki wanda ya shafi abin hannunki, amma har yanzu na rasa gano sunan da zan bashi. Na yarda son ganinki da suke da wata manufa ne daban, ba don Allah ba ne. Shin Habibu, duk yaushe hakan ta faru ban sani ba? Bai jima ba, don ranar da na amshi adireshin su, washe gari na tafi, bayan na da wata 2 ya aike ni da kayan masarufi na kai musu. Bai wuce shekaru 2 ba kenan? Eh. Dole in ga Baba Umar kafin mu tafi. Ki bari idan mun dawo, domin idan kika je masa da magana zai ce ni na kawo miki gulma. Amma idan kika bari sai kin dawo, zai yi tunanin Baba Abdulganiyu ne ya sanar miki. Ya san wani abu kenan shi ma? Kin ji ki da wani zance. Shi da yake zuwa garin ko da yaushe, har yana da masana'antar sarrafa rogo zuwa garin kwaki a can? Sai dai ban taɓa katarin haɗuwa da yaransa ba, da alama bai nuna musu danginki ba. Shi ma yana yi musu ihsani a matsayin aminin ɗan uwansu. Suna farin ciki da hakan kuma. Bai yarda mun nuna wa juna sani ba, sai in babu idanunsu muke ɗan hira. Sosai nake mamakin al'amarin. Ikon Allah, ni ce dai ban san komai ba kenan. Dama sanin me zai amfana miki, alhalin kina fushi da su. Bayan kowane bawa na da nasa kaddara, amma kin juya ababen adanki baya. To na ji Habibu, zan yi nazari game da ziyartar tasu. Hakan ya maka? Eh, ya yi min hajiya yaya. Habibu kenan. Ba hakan ne yake nuna na amince da Bashar jini na ba ne, saboda ido na biyu na gagawar shi. Kaga yanzu ba zan yarda cewar ɗan ta'adda mai datse rayukan bayan Allah tare da ƙwace haƙƙinsu, ni ce uwarsa ba. Ai san ba zan yarda da shigo-shigo ba zurfi ba. Haka ba zan taɓa yafe musu na liƙa min shi da suka yi ba, saboda sun ga hanya a buɗe take da su jefe ni da duk abin da suka ga dama. To ai laifin wani baya taɓa shafar wani, amma ga mai ilimin sanin yarda da ƙaddara. Shikenan yaya, Allah ya huci zuciyarki. Amin. Idan lokacin ki je yayi zaki gan shi, domin na son ɗauko miki hotonsa amma ya ƙi aminta. Sai kuma ina cikin ƙarin ruɗani da shi ma bai damu da son jin labarin ki ba. Za dai ka da kan hanyar gaskiya Habibu. Wallahi ba jini na ba ne. Sam, Hurera ba za ta haifi ɗan fashi da makami ba. Kai yaya, in ji wa ya ce miki yana fashi? Kai ne, ko ka manta ka sanar min kwanaki ya kashe abokinsa akan kuɗin da suka sato. An kama shi, sai aka ce wai ba a hayyacinsa ya kisan ba. Oh, na tuna. Kuma wanda ya saran bai mutu ba, sannan bincike ya gano shi ke da gaskiya akan lamarin. Ni dai babu ruwana da shi wallahi. In kana son kanka da arziki ka kiyaye da zancen yaron nan. Yana jin dariya da kawu ya kwashe da ita, sai na fito na zube a gabansa ina faɗin kawu ka kai ni Sokoto na ga yaya Bashar. Ke, ba yayanki ba ne, kin girme shi fa, ya amsa cikin mai da lamarin wasa. Habibu, tafi ka zo da masu kwashe tumakan da waken suyan nan, saboda ina son a gama komai cikin lokaci kafin malam ya shigo rayuka su ɓaci. Oke, bari in tafi, dan dama na yi wa direbobin magana. Na san suna can suna dakon isowata. Madalla, Allah ya bar zumunci dai. Amin. Ya fice bayan ya ja min kunne cikin siga wasa da ya saba yi min. A yau ban kula shi ba, shi ba bai yi korafin hakan ba. Idanu na tsira mama kamar yau na so maganinta. Yi ta bata san ina yi ba. Na buɗe baki cikin dauriya, sai dai kafin in fitar da wata kalma na ji muryarta tana faɗin uwata, tafi ki wanke baki ki zo ki karya. Mutumin naki ne miki, kunun gyaɗa da ƙosai mai laushi. Idan kin gama sai ki wanka mu shiga kasuwa, tunda Fanta da za su raka ki sun wuce Maiduguri. Ta wuce bata min sallama ba? Ta zo kina bacci ne. Na ce zan tashe ki ta ce a bari za ta bar miki sako a waya. Lamshe idanu ne cikin jin damuwa tana kuma ninkuwa. A dole na tashi ba dan na so ba. Ganin yadda mama ta tsare gira, alamun bata shirya amsa min tarin tambayoyi na ba akan zantutukansu da kawu. Da kanta ta kawo min abin karyawa, sai dai na kasa cin komai, sai da na garanta ya ɓaci, sannan na tura ɗan kaɗan ba don ina jin ɗanɗanonsa ba.
Duk da na so mai zancen abin da ke nukurkusa ta, wato magana Bashar, amma ta hana ni damar. Inda ta yi min hannunka mai sanda, wato li'irabin illar yawan bincike a musulunci. Ganin dai na ki sakin raina, sai ta fito min a mutum yadda zan fahimta sosai. Uwata, ba na son wannan damuwar taki, saboda kin fi kowa sanin damuwa ta ce. To na haɗa ki da girman Allah, kada ki min tambaya da raina zai ɓaci, naki ya ɓaci, wanda zai sanya mu duka a cikin damuwa. Na gamsu da bayananta, don haka na aro nutsuwa na maye gurbin damuwar da ita. Sosa gefen wuyana nai, mama ta kalle ni cike da kulawa. Na matso na manin da jikinta, ta ɗora hannunta akan goshina tana shafa a hankali ba tare da ta furta kalma ba. Sake lafiya ne ina kallon titi domin muna cikin napep ne da zai kai mu kasuwa. Aliyu. Sannu isasshe mai maraba da ɓacin ran mahaifiyarsa. Mene Hajiya? Wato saboda ka nuna duniya ban isa da kai ba shine ka tafi gidan Malam Hadi ko? To na gode, haihuwa ce ta janyo min ba komai ba. Hajiya, wa ya sanar miki na je gidan su Khadija? Zuciyata, dan na tabbata daga can kake, saboda na samu saƙon da ka aika wa ‘yar uwarka Zainab, dan ka nuna a fili bare ta fi jininka muhimmanci. Sun kuyar da kai Aliyu yayi, zuciyarsa na kuma ɗaukan zafi da Zainab. Haba Aliyu, kana gaba da ita amma ka kasa sanin yadda za ka yi magana da ita? Shin me ka ƙaru da shi don kai mata wannan alkaba'in? Hajiya ban ai, Aliyu, ko me za ka sanar min ba zan aminta da kai ba, domin na san waye kai idan ranka ya ɓaci. Sannan ko ka ƙi ko ka so, Zainab dai ta fi maka Khadija, wadda take neman canza min ɗa daga turbar da na ɗora shi a kai, na san abin da nake so tare da yi min biyayya ga dukkanin umarnina. Hajiya, na amince da auren Amira, ya furta da sauri saboda baya son zancen ya nisa. Da kyau Ali Zaki. Murmushi ya yi kaɗan saboda yadda Hajiya ta kira sunan nasa cikin walwala. In ban da dama rashin sanin ciwon kai, me za ka yi da ragowar ciwo ga mai lafiya 'yar asali? Jininka mai ilimin zamani da kyawun hali da sanin darajar na gaba da ita. Hajiya, duk abin da kika lissafa ga Amira, wallahi Khadija ce ta mallake su. Domin ita har da ilimin addini ta samu tare da iya mu'amala da mutane. Saɓanin Amira da cikakken hankali ma ba ta da shi, sai fitsara da watsewar daraja da ta gina a kansu. Kai Aliyu, shiga hankalinka ko i maka baki. Ba abu mai yiwuwa ba ne a gare ni in dai akan taɓa martabar 'ya'yan ɗan uwana ne. Kuma na rantse da girman Allah in duk duniya za su taru ba zan taɓa bari ka auri zaɓinka ba. Ki yi haƙuri Hajiya. Na gama magana, idan kuma ka isa ka ci gaba daga inda ka tsaya. Kaga sai na gane ni kake zagi, domin jinin yayana jini na ne. Zaginsa kamar ni ka zaga, saboda ni ma daga tarbiyyarsa na fito. Ki yi haƙuri, insha Allahu ba zan sake furta kalma ba. Gobe zan soma zuwa zance gurin Amira. Sai dai ina neman alfarmanki ki janye kalaminki na ba za ki taɓa bari na a auri zaɓi na ba. Ina da burin auren mata biyu ko sama da hakan, domin yin koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na janye, amma ban amince Khadija ta zo cikin zaɓinka ba. Saboda me Hajiya? Ni kaɗai na barwa kaina sani. Idan kuma ka matsa sai ka ji, to allura ce za ta tono garma, wanda har auren ‘yar uwarka Zainab ma zai iya shiga garari. Hajiya, me kike son sanar da ni? Kwanta ka huta, domin masu iya magana suna cewa dare mahutar bawa. Kafin ya sake jeho mata wata tambayar ta fice. Dafe kan shi yana shiga ƙololuwar tunani. Gobe Laraba, insha Allah Khadija za ta shigo makaranta. Ni kuma zan bi sa'ar na gano inda zantukan Hajiya suka dosa. Ƙwarai, wannan shawarar riƙewa ce. Ya Allah ka bayyana min da abin da ke cikin duhu ba don iyawata ba. Dafe saitin zuciyarsa yayi inda take harba da sauri-sauri, sannan ya kwanta hawaye masu ɗumi suna sako masa. Har cikin tsokar zuciyata ba na son ki Amira. San ɗabi'unki bai dace da nawa ba, amma zan yi haƙuri na zauna da ke saboda darajar mahaifiyata. Allah ya baka ikon riƙe ta da amana. Da sauri ya buɗe ido ya sauke akan Salma. Tashi zaune ya miƙa hannu ya ɗauki kofin da ke kan ɗan madaidaicin tire ɗin da ta shigo da shi, ya kai bakinsa, duk da zafinsa bai cire leɓen nasa ba, sai da ya shanye ya ɗago ya kalle ta, idanunsa kamar jan gauta, ga zufa na feso masa ta sassan jikinsa. Inna Allaha ma'a sabirin. Jinjina mata kai alamun gamsuwa, ta iso ta zauna a gabansa tare da kamo hannunsa. Yaya ka mallaki kanka, kada ka bari akan mace ka saba mahaifiyarmu, domin ita ta daban ce a dukkanin mukaman rayuwa. Duk wanda kaga ya samu ci gaban rayuwa, to ya faranta mahaifiyarsa ne, don haka kai ma ka danne farin cikinka ka faranta wa Hajiya, don girman Allah ya ka aikata hakan. Auren Amira shine farin cikin Hajiya ko? Eh, to na amince, zan aure ta, kuma na sanar mata da hakan. Masha Allah, Amira tana son ka, za ka ji daɗin zama da ita. Da kanki kike faɗan haka? Bayan kin san rashin nutsuwarta? Ya rawa kai halitta Amira ce, amma na tabbata ta fi Anti Zainab samun tarbiyya. Tafi ki kwanta, na gode da kulawa.
Allah ya ba mu alkhairi. Amin. Cikin nazarin zantukan Salma ya nutsa cikin kogin tunani, zuwa can ya ja tsaki. So ɗaya ne, kuma na ba Khadija gaba ɗayansa. Allah ka sa ita ɗin rabona ce, ko da bata zo a farko ba, na mallake ta a ta biyu. Iska na wahal da mai kayan kara. Da sauri ya tashi tsaye yana zuba mahaifiyarsa ido. Samu wuri ka zauna ka bani kwanan, domin ba zan lamunci horon yunwa ba. Ba musu ya zauna, domin shi ma abincin yake buƙata duk da ya sha ti. Hinde da Asabe. Yaya, ni fa har yanzu ban ji sabon labarin mutuwa ba. Ke dai bari Hinde. Tunda na waye gari baza kunne nake ta yi na ji ta inda labarin zai iso, amma shiru kake ji, babu alamun isowar saƙon mutuwa, kamar da yadda malancin da ya tabbatar mana. Waye malancin da kuma? Uban waye zai mutu? A firgice suka kalli ƙofar shigowa sashen nasu. Ido biyu da baba suka yi, sai kuma suka rintuma a guje suka faɗa ɗakin Hinde suka sa sakata. Wato ina can ina neman abin da zan kawo su cika tumbinsu, su kuma suna nan suna shirya kashe ni. To wallahi kafin ku kashe ni, ni zan kashe ku. Ni zan kawo ƙarshen fitina ku masu kama da 'ya'yan gaba da Fatiha. Baba ya ambata cikin mugun fushi, yana dosar ƙofar ɗakin da suka shiga kamar zai kifa ƙasa yana saba babbar riga. Yayi dakata, ba kai suke son kashewa ba, sirikinka ne. Wa kenan? Alhaji Musin. Me ya musu da zafi Usmanu? Za ka iya tambayar su, domin ni ma zantukan nasu na riska ba tare da sun sani ba. Ikon Allah, yanzu har mata na sun kai wannan matakin? Matsayina na limami? Limamin addinin Islama? Yaya gado ne fa. Usmanu ka ci mai garin ƙoshe na ce. Dariya Usman yayi jin ya ambaci mai unguwar ƙauyensu. Ka kiyaye ni da mai da hannun agogo baya, ka ji ko? Allah huci zuciyar malam yaya. Yana faɗin hakan ya shige sassansa yana dariya ƙasa-ƙasa. Kai, wannan wace irin rayuwa ce? Hurera ta wulaƙanta ni, na zo gidana tadda sabon tashin hankali. Matana na son jawo min masifa mai ƙafafu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asabe, Hinde, ku buɗe ƙofar na yanzu nan ku fito, ko na kira masu baƙaƙen kaya su yi min gaba da ku. In ya so ku ƙare rayuwarku a gidan kaso. Ai kafin ya gama sauke numfashi sun buɗe ƙofar, jikinsu na rawa, jin ya ambaci 'yan sanda da gidan yari. Dariya ce ta kubce masa, amma ya gimtse. Cikin auna musu mugun kallo ya buga babbar riga sai ya shige ɗakin sai yana faɗin ku biyo ni. Kallon su baba yake yi sanda suka shigo, sai ya ji sun bashi tausayi saboda yadda suka yi tsuru-tsuru. Dole na gyara mu'amalata da matana domin su taya ni yaƙin da ke gabana. Na san Hurera da saurin yarda da yafiya. Wannan hanyar zan bi na daidaita kan matana da ita, ko ta tausaya min na samu abin da zan riƙe iyalina. Domin samun wani kaso a cikin halalinta shine damuwa ta yanzu. Malam ka yi haƙuri, mun tuba ba za mu sake ƙoƙarin kashe kowa ba. Maganarsa ta dawo da shi duniyar tunanin da ya afka. Wanda ya taimake ku bai kamata wani lamari daban da babu ruwansa a ciki ya shafe shi ba. Dan Allah ku daina ɗabi'un jahilai na rama alkhairi da sharri. To malam, suka amsa a ladabce kamar ba su ba. Gyaran murya baba ya sannan ya ce ashe Asabe da Hinde ba ku da hankali kenan? Motsa kai suka yi suna sake yin ladabi. Hasada babban ciwo ne, ku yi yaƙi da ita a cikin lamuranku. Ku tsarkake zuciyoyinku, ku zauna lafiya da Hurera, domin ita ɗin rufin asirinku ce. Na san ba ku manta talaucin da muke ciki ba kafin shigowar ta rayuwarmu. Gashi mun wadata daidai misali, wanda yanzu zan iya kyautar kuɗi ban jigata ba. To ku nutsu ku gyara zamantakewarku da ita, domin ta ne nake ƙara samun abin rufuwa asirinku. In ko kuka bijirewa haka, to kowace ta kwana da sanin cewa za ta so mace da kanta da 'ya'yanta. Dan dukiyar da nake takama da ita ta Hurera ce, kuma za ta amshe kayanta na da ba ni da komai sai abin da ba a rasa ba na buga-bugan malinta. Ba mu fahimce ka ba malam, suka ambata a tare. Bayani ya yi musu na abin da ke faruwa. Take zufa ta soma keto musu domin lamarin talauci ba abu ne mai sauƙi ba. Yanzu malam gidan gonar taka ya zama na Hurera? A'a, ta zama ta ƙanin Habibu dai domin shi ya siya. Ita tsabar kuɗinta take son gani kamar yadda na amsa. To yanzu haka ya soma haɗuwa, amma na tabbata ba zai samu duka ba, saboda aikin haji da na je, na ɗibi wani abu a cikin kuɗin kuma ban maida ba. Malam asirinmu zai tono, Asabe ta furta cikin zara ido. Shi ne nake baku shawara da ku janyo ta a jiki, musamman uwani wacce take a matsayin ruhinta. Domin duk mai son ya ci kayan Hurera to ya kyautata a uwani. Idan ta ga haka tabbas za ta mallaka min wani kaso kyauta, kun ga na samu jarin juya cikin rufin asirinmu baki ɗaya. Tsit suka yi, gana haka ya ci gaba da rarrashin su cikin sigari musu wa'azi mai shiga jiki. Sosai baba ya dage yana baje musu saninsa akan addini ta hanyar janyo Alƙur'ani da hadisai, bai gushe ba sai da ya tabbatar ya raunata zuciyoyinsu. Sai hawaye suke sharewa saboda jin irin azabar da Allah ya tanadar wa masu mugun hali irin nasu. Ku tashi ku tafi, Sannan ku tabbatar idan ta dawo daga tafiya, kun je kun ba ta haƙuri tare da alƙawarin zama da ita cikin amana. Malam, yin alƙawari kam yana da wuya. Za dai mu ba ta haƙurin kuma mu janyo uwa na cikin 'yan uwanmu mu daina yi mata tijara. Wannan ma yayi, Allah ya muku albarka. Amin. Suka fice jikinsu a sanyaye. Baba ya dariya cikin rashin fitar sauti, gudun kada su jiyo shi lamarin ya kwaɓe. Hurera kenan, ga bindin maciji nan zai sare ki, amma kan na tare da ni. Wallahi sai na ci dukiyarki, domin da ƙaunarsu na kawo yanzu tare da ke. Motsin da ya jiyo a waje ne ya sa ya leƙo, ya hango Hinda na ɗiban ruwa, ya koma ciki. Tana ganin haka ta ajiye gugar ta shiga ɗakin Asabe ta same ta a bakin gado tana aikin share hawaye. Dariya ta ƙyalƙyale da ita har tana riƙe ciki. Idanu waje Asabe ke dubanta, sai kuma ta gintse dariya ta kai bakinta kunna Asabe ta yi mata raɗa. Sake gwala idanu Hinda ta yi, ta zabga mata harara tana faɗin, ni da malam kifi na ganin ka ne mai jar koma. Kin ga idan baki ba ni wuri, wallahi duk wa'azinsa a babbar rigarsa yake sauka, domin kalma ɗaya ni ban ɗauka ba. Na bar masa abinsa ne ya amfani da shi, saboda abin da yake aikatawa ya fi namu muni. Amma ya ta samu da wa'azi don cikar burinsa. To ni Hinda jikar makera na wuce da duk sanin takun shi. Anya Hinda ke ba shedan bace ko ya zo a bil'adama? Kanki ake ji yaya, amma ni na gama shirya abin da zan yi, domin kishiya ba a taɓa bata amana, ko ba ka nuna mata gazawa, ko da kuwa rabon zinare take yi. Au, zaman da kike yi da ni dama kenan, na munafunci da kulumboto? Yaya kenan. Ke ai ba kishiya bace, abokiyar neman biyan buƙata ce, don haka kin ga inda na yi. Idan kin gama nazarin zance na, to ki same ni a ƙuryar ɗaki na, sai na sanar miki ta inda za mu hau mu kuma sauka lafiya sumul ba tare da an gano bakin zaren ba. Hinde yanzu fa malam ya gama yi mana wa'azi akan cutar da musulmi babban alkaba'ira ne. Ya so mai yi wa kansa wa'azin kafin ya zo kanmu, domin a wurinsa muka gaji komai tun ba mu da wayo. Hindaki, kin ga yaya, ki rabu da ni wallahi. Ba zan iya abin da zai sa malam farin ciki ba, saboda na gano kansa kawai yake son ginawa, mu kuma ya bar mu a tutar ma'ahu. To in ya san wata bai san wata ba, na rantse sai na nuna masa shayi ruwa ne. Ba dai mu zai tara yana wa rainin hankali ba? Da idanu Asabe ta raka ta tana jinjina wa rashin imaninta. Wa zan bi cikin malam da wannan ibilishiyar? Ku gudu tare ku tsira tare Asabe. Jinjina kai ta cikin aminta da shawarar zuciyarta. Mu tafi tare Hinde. Ta furta tana miƙewa tsaye. Ta kama haɓazan tana goge fuskarta da ruwan hawaye ya ɓata. Ta fice zuwa ɗakin Hinde, tana mai jin ƙwarin gwiwa watsi da wa'azin baba. Duniya gidan kashe ahu ce yaya. Don haka akalan lamarin nan kan malam zai juya wallahi. Idan kika bani haɗin kai, sai mun ga Hurera da ita a cikin kunci mara misaltuwa. Saboda sai ta kanga bakinta a kunnen Asabe tana cirewa. Suka buga shewa sai kuma suka yi saurin kulle bakinsu. Mu yi shiru yaya, kada mu janyo wa kanmu sake zama ɗaukan tafsirin gaban malam. Inda ke fa ja'ira ce. Ki gyara kalamanki yaya, cewa zaki mu fa ja'irai ne. Wata dariya suka sake kwashewa da ita, cike da jin daɗin burinsu na dab da cika. Yaya wallahi yanzu bani da buri sai ganin malam da Hurera sun koma abokan gaba, ta yadda dole ya dawo ganin girman mu, domin tijarar da ya mana duk saboda ita ta kasa ɓace min. A bayyana jama'a fa ya shanya mu jiran isowarta mu bata haƙuri. Sannan bai bar mu mun shigo gida ba, jama'a gari na ta gulman mu da wannan shegiyar mata Usman ɗin, mai kama da injin niƙa, fuska kamar an matse biri. Wallahi idan ban cika wannan buri na ganin rabuwar malam da Hurera ba, to tabbas ni ɗin a titi aka yi ciki na. Inda kalamanki yayi tsauri, ban da taɓo nasaba domin shine abin adon kowa. Ai dole ta sa ni ambatan hakan, dan baki ji zafin lamarin da nake ji ba ne. Na rantse na fi ki jin zafi, saboda ni har da mijin Latifa tafi a wurin. Abin da ya taɓa martabarta a gidan aurenta suka yi ta goranta mata. Shin ta ina zan mance da wannan tijara? Na rantse damuwata ta fi gaba in furta irin fansar da nake son ɗauka akan malam da Hurera. Da kyau, yaya wannan kalamai nake son ji daga bakinki. Sai tsari na ya tafi akan layi, don haka yanzu ki zuba ido ki sha kallo. Abu ɗaya zaki min shine, ki nemo kuɗi ko a ina ne mu fantsama neman cika buri. Babu ruwanmu da malantan malam. Buɗe bakin aljihu za mu haɗa shi da gaba da gabanta, wai aljani ya taka wuta. Ina tare da ke Hinde 100%. A nuna musu bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne, sannan babban goro sai magogin ƙarfe. Haka na gaba ya yi gaba, na baya ko sai tsintar hula. Sannan mugu shi ya san makwancin mugu. A haɗa shi da ibilishi sama da sanin shi. Da kyau ɗiyar Hausa, Yanda ta ambata cikin yi wa Asabe jinjina irin nasu na ‘yan daba. Dariya suka kuma ƙyalƙyalewa da shi kamar wasu zararru. Wata rana Hinde kina son tuna baya fa. Ki bari kawai yaya, ai ba dan malam ya tauye ni ba, da yanzu sunana ya wuce ƙasar Chadi. Ba ki da kirki Hinde jikar maƙera. Faɗi ki ƙara, wasa da wuta gadon mu ne.
Dariya sosai Asabe ke yi, lamarin da ya ƙara zuga Hinde. Ta yi ta yi wa gidansu kirari. A ƙarshe suka koma ƙulla abin da zai fushe su. Haka suka wanzu cikin ƙulla makirci akan uban 'ya'yansu da abokiyar zamansu, wacce ita su san ba sa gabanta, amma su lamarinta ya hana musu bacci. Wannan ita ce cikakkiyar hasada, wadda ke cikin yanki na tafiya da kyawawan ayyuka zuwa ɗebo munanan ayyuka, mayafin masifu su lulluɓe bawa ya koma lahira bai da madogara. Alkaba'iran da ya aikata za su zamo abokan zamansa a kabari kafin zuwa ranar sakamako ya zamo ganimar jahannama. Ya Allah, ka nesanta mu da rayuwar taɓewa. Amin. To amin ya rabbi, Allah ya tsare mu daga aikin hasada. Abokan hira, shin wane ne wannan Bashar ɗin da mama take cewa ba ɗanta ba ne kuma ana danganta shi da ɗanta? Shin me ya faru har take faɗin an mata allura kuma ta ga ɗanta ya mutu? Lallai da akwai ƙura, kuma akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce Dija ta sani. Shin wane ne Bashar? Me alaƙarsa da mama? Lallai fa baba ya cika mai son banza. Anya mishan ɗin baba mai yiwuwa ne kuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.